Yake cewa me matsayin ɗangala wando a addini?
To, a kalmar dangale wando ban fahimci me yake nufi ba.
Misali,
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai ya yi umarni da kada mutum ya bar tufafin shi su ja ƙasa. Ya yi umarni da kada ya bar tufafi su wuce idan sawu. Ma asfalal ka'baini min al-izari fa huwa fin nari. Duk abin da yake ƙasan idan sawu biyu na izar, watan abin da ake sawa a ƙasa. Izar ainihin shi shine dan gyauto da ake naɗawa kamar zani ake ɗaurawa a ƙasa ɗin, rida kuma wanda ake sawa a sama. To duk abin da ya wuce a ka'abai, kaga a nan duk da hadisi ya ce izar, amma ko rida ne ya shiga ciki, ko da yake wani hadisin ya ce man jarra thawbahu khuyala'a.
Na'am na'am
To kaga a nan wato mutum ya ɗage tufafinsa shine abin da ya dace da fitra, shine abin da ya dace da tsafta, musamman irin wanda suke rayuwa a sahara, wuraren da suke idan aka bar tufafi ya na jan ƙasa, wuri ne da ƙura da sauransu, zai zama ya zama watan wani nau'i na ƙazanta. To haka kuma wanda suke da karanci, watan irin lokaci wanda yake tufafi wasu abubuwa ne wanda suke suna da karanci ƙwarai. So mutum ya zama ya bar tufafin shi yana jan ƙasa, yana shiga ne na masu alfahari, shiga ne na masu mulki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan alfaharin yake nufi. So da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa abu yana kinaya zuwa ga wani. A nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma asfalal ka'abaini min al-izari, a can da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man jarra thawbahu, kinaya yake yi da girman kai. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda, ya ce inna ahada shaqqai izari la yastarhi illa an ata'ahada dhalika minhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Yace gefen tufafi na ɗaya yana jan ƙasa, in na dago nan sai nan ya sauka, in na daga nan sai nan ya sauka, sai dai in ka ce in tattara biyun duka in nade ya Rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kai ba dan girman kai kake yi ba. Saboda haka a nan addinin musulunci ba yana umarni da zahirin kawai daga tufafi ba ne, a'a, yana umarni da rashin girman kai ne. Kamar can wajen gyara kabari ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ai taswiyan kabari, ba ana umarni da zahirin kawai a gyara kabari a satta hashi ai kaza, a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana umarni da kyautata aiki ne. Wato duk abin da zaka yi ka yi shi da kyau, ko da ko mamaci ne zaka sa a ka rufe shi wanda a zahiri kaga baya buƙata, in har zaka gyara wa mamaci gidansu, to ina gidan mai rai? In an daura maka gina gida ga mai rai, shi kuma ya zaka gina? Idan har wanda ya rasu zaka gina masa gida, ka kula mashi, ka gyara masa haka, to ina ga rayayye? To haka kawai misali hadisin saukan Allah subhanahu wataala zuwa sama ta ɗaya, kaga hadisin abin da yake nufi kawai yake koyar da mu mu ƙara himman ibada a wannan lokacin, mun ƙara kusanci da Allah. To amma sai wasu suka shagala da tunanin Allah yana baro wani waje ya dawo wani waje kaza haka, sai aka shagala da gardama akan yanayin zuwa da komawa da sauransu, maimakon a tashi a mai da hankali akan ibada. Shi kuma wannan hadisin kinaya ne, balarabe da an gaya mashi wannan mai salika ta larabci ta asali, balaraben gaskiya, da an ce mashi haka ya san kawai ana nufin cewa lokaci ne da ya kamata ya tashi ya ƙara himma wajen ibada. To haka shi ma man jarra thawbahu khuyala, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi zaka je yana faɗa maka, ko da yake hadisin an ruwaice shi mawqufi, an ruwaice shi marfu'i, riwayan shi marfu'i akwai magana akai, to amma dai hadisi ne zai karfafu da wasu abubuwa da yawa. Kul ma shi'ta wal bas ma shi'ta ma akhta'aka shay'ani, wani lafazi ma akhta'atka khaslatani, sarfun wa mikhyalatu. Ka ci abin da ka so, ka sanya tufafin da ka so, matukan abubuwa guda biyu ka kauce masu: almubazzaranci da girman kai. To waɗannan su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake korewa a cikin mutane, almubazzaranci da girman kai. Amma ba wai ana umarni ne da kawai mutu shikenan addinin mu mu koma addinin kushu, tunanin mu ya ina daidai ina ka aje wando, ko daidai ina ka aje riga, ko da zuciyar mu yana cike da girman kai da jin
Babban inda Sheikh Professor Ibrahim Makari yake bani sha'awa wajen amsa tambayoyin shi, wajen tunkaran tambayoyin da aka masa, shine saba misalai, ɗauko wancan hadisin da wancan ayar da wancan hadisin a yi muƙarana da su domin a fitar da ma'anan wannan hadisin. Yanzu duka-duka a wannan amsan da ya ba mu na wannan tambayar, duk da dai bidiyon a yanke yake, yana nuni ne da cewa addinin Musulunci ba addini ba ne da ya dogara da duba zuwa abubuwan da suke physically. Ku mutane ku ne aka shar'anta ma kallon abin da yake a zahiri, amma Allah baya kallon zahiri.
Hadisai da yawa suna nuni ga haka, ayoyi da yawa suna nuni da haka. Akwai hadisin da ya ce inna Allah ta'ala la yanzuru ila amwalikum wala suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum aw kama qala sallallahu alaihi wasallama, cewa Allah Maɗaukakin sarki baya duba zuwa dukiyoyinku ko siffofinku na jiki, sai dai yana duba ne zuwa ga zuciyoyinku. To babban saƙon da Sheikh Farfesa yake so ya isar a nan shine kada kai addini domin ka misali idan da za ka yi addini sai ka riƙa ɗangala wando, duk da dai ma ƙa'idar wandon ba an ce ka ɗangale ba ne, an ce kada ya wuce gwiwan ainihin idon sahunka na ƙafa, wato ka'abain ɗinka kenan. To da za ka ji da ma za ka bar shi a ka'abain ɗin ko ya ɗan ɗaga daga ka'abain ɗin bai dai sauka ba daga idon sahu, sai ka sa shi a iya wannan dan da jin kai cewa kai mumini ne, dan isan muminantakanka ne kai haka da jiji da kai, to da sai ya zamanto ka yi a banza, ba ka da wani lada ta sunna da za ka yi illa iyaka ko umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, illa iyaka sai dai ka fuskanci a punishment akan wannan aikin da ka yi. Kuma da za ka saki ma wandon ya ma wuce idon sahun, wanda ba shi ba ne abin da yake mashru, da za ka sake shi ya ma wuce idon sahun amma ba ka yi don wani jiji da kai ba ko wani dalili, wannan babu komi. Rashin tawadu'unka ma da ƙanƙan da kanka sai ya zamanto dalili na samun rahamarka zuwa ga Ubangiji. Ga dai shi nan Sheikh Farfesa Maƙari ya ba mu misalai da hadisin Sayyidina Abubakar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mai lasta mimman yaf'aluhu khuyala'a. To kai baka zamo daga cikin masu aikata shi don girman kai ba. Kuma dai a taƙaice dai shine abin dai da aka so shine ka bar wandonka zuwa idon sahu, duk yanda za ka yi kada ya wuce ainihin idon sahunka. Yawwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.